A cikin Nijar yanzu ana shiri ne domin a canza tsarin karatun boko, ko in ce système éducatif français wanda ake samu yanzu, sabida an gane cewa tsari ne wanda bai dace da mu ba, tsari ne wanda ba zai kai mu ko ina ba. Dama ni na jima da ni wannan maganar, inda na ce daga cikin abubuwan da ke hana mana ci gaba a cikin ƙasashenmu na Afrique de l'Ouest, daga cikinsu akwai système éducatif français wanda Turawa suka bar muna. Yana daga cikin mayya-mayyan abubuwan da ke hana mana ci gaba. Ba a banza na gai haka ba, saboda na taɓa kallon wani bidiyo nasu inda a cikin wannan bidiyo suka ce abubuwa da yawa da suka bari a nan Afirka, waɗanda suka bar muna a matsayin héritage colonial, abubuwa ne waɗanda ba za su kai mu ko ina ba, saboda mu dawwama a baya ne kawai ma suka bar muna waɗannan abubuwa. Daga ciki suka ce hatta ma système éducatif, tsarin karatun boko wanda suka bari a nan Afirka, suka ce sun san da cewa tsari ne wanda ba zai fitar da mu ba, tsari ne wanda zai dawwamar da mu a baya. Duk da cewa mun kalli wannan bidiyo, duk da cewa wasu daga cikinmu, wasu daga cikin dirigeants ɗinmu sun ga wannan bidiyo inda ake cewa système éducatif wanda suka bar muna zai dawwamar da mu a baya ne kawai, ba wai don ya ƙara mu ci gaba ba. Duk da haka ne har yanzu ana nan ba a ɗau wani mataki ba, sai yanzu da Niger ta taka wannan mataki mai mahimmanci sosai domin ganin cewa ta canza wannan tsarin karatun boko wanda Turawan mulkin mallaka suka bar muna. Dama haka ne ya fi dacewa. Tsarin karatun bokon su c'est tellement nul, abu ne wanda zaka karance shi shekara bayan shekaru har ya kasance ka kai ƙarshen karatunka, sannan ka kasa yin komai a cikin rayuwarka. Zaka karance shi ne har ƙarshe ka kasa ƙera hatta ma da kwalin ashana a cikin garinku. Ina amfanin karatun bokon da kai kenan?
Kafin mu ci gaba, ina gayyatar ku da ku shigo cikin tashata ta WhatsApp domin sanin wasu abubuwa waɗanda ba dole wani lokaci sai na bidiyo akan su ba. Domin shiga cikin tashata ta WhatsApp, zaka danna kan sunan wannan bidiyon da kake kallo yanzu, gashi a nan sunan bidiyo kenan. Kana danna shi zai buɗe maka nan. Yanzu sai ka danna inda an rubuta group WhatsApp, gashi wannan na farko. Sai ka danna saman iya wannan rubutun kawai na farko, gashi a nan, shine zaka danna. Kana danna shi, idan ya kaka nan sai ka taba wannan wurin da an rubuta voir la chaîne. Yana kaka nan sai ka zaɓi WhatsApp wanda kake amfani da shi. Ni ina amfani da wannan ne kenan, zan zaɓe shi ne. Kana dannawa sama to zai kaka ne cikin wattan tasha, ga ta ita ce kake gani a nan, amma aiki bai kare ba. Yanzu sai ka danna wannan wurin da an rubuta suivre, gashi a saman nan ga. Kana danna shi, aiki bai kare ba. Yanzu aiki na ƙarshe shine ka ƙara dannawa saman wannan wurin so guda. Kana dannawa yanzu kaga ya dawo haka, shikenan yanzu kana ciki. Sannan sai kasance duk abin da na saki a cikin WhatsApp za a sanar da kai ne yanzu.
Sannan ya kamata ku san da cewa tsarin karatun boko wanda ake samu a can Faransa a cikin ƙasarsu ba ɗaya ba ne da wanda mu suka bar muna a nan cikin ƙasashenmu na Afrique de l'Ouest waɗanda sun kasance renon Faransa. Ni ne na ga wannan da ido na, ba wai labari ba ne aka bani. Ya kamata ku san da cewa lokacin da nake makaranta, domin ni na karatun boko ne daga farko, daga primaire har ya kasance na yi bac, shi ma na Larabci na yi daga primaire har ya kasance na yi bac, yau shekara 4 ma. To sai wani lokaci idan ina karatun boko, idan aka yi wani lesson misali a cikin class wanda ina buƙatar ƙarin haske a kan shi, to na kasance ne ina shiga cikin internet domin in yi bincike, domin in samu wasu exercice, in yi ta yadda zan ƙware sosai, ta yadda zan koyi abin cikin zurfi. To a ciki ne fa ina tsaka da bincike, kawai sai in yi karo da site français waɗanda su ana saka wannan karatu ne a ciki. Sai na tsaya na auna wannan karatun da mu ake yi muna da kuma wanda su ake yi musu, na ga cewa akwai bambanci sosai ba kaɗan ba. Su nasu c'est tellement simple, abu ne wanda za a tafi ne droit à l'objectif, abu ne wanda za ka gane shi kuma ba wai iya théorie kawai ba. Sai na tsaya ne kuma na kalli namu, na ga cewa c'est vraiment dégueulasse, na ga ba ɗaya ba ne. Nan ne abin ya fara bani mamaki sosai. Sai a can gaba na samu bidiyon su inda suke cewa hatta ma tsarin karatun boko wanda suka bar muna tsari ne wanda ba zai kai mu ko ina ba. Sai na ƙara tabbatar da hakan. Ya kamata ku san da cewa a cikin makarantun nan mu na boko a nan cikin Afirka, mafi yawancin makarantu bakin iya théorie ne kawai ake yi, amma ba da pratique ba. Théorie shine karatu zalla, a zo a yi muku magana zalla. Pratique shi kuma shine a wuce kai tsaye zuwa ga aiki. Alhali ku sani, ba wai don ka iya wani abu ba ne a cikin baki yake nuna cewa wai ka iya yin shi a zahiri. Za a iya zuwa a koyar da kai daga farko har ƙarshe, de A à Z, yadda ake ƙera mota a cikin baki, sannan a saka ka haddace shi. Kuma ko haka ne yadda ake mota. Idan aka aza ka sur le terrain, saman fili, a ce bismillah, ga material nan ka buga mota, sai ka ga cewa ba za ka iya ba. Ya kamata ku san da cewa akwai bambanci tsakanin na sani da kuma na iya. Ba duk abin da ka sani ba ne ka iya. Wannan shine abin da yake damun mu sosai. Mu mun kasance ne muna yin théorie a nan kawai, ba mu pratique. Alhali su kuma can pratique ma ta fi yawa bisa ga théorie. Saboda ma ku tsaya ku gane, idan ya kasance ma pratique ne kawai ake yi, Daga ciki ne théorie take fitowa, amma har abada pratique ba za ta taɓa fitowa ba a cikin théorie, sai dai théorie ce ke fitowa a cikin pratique. Idan kana yin wani abu ne, sai ka iya ba da misalin ga yadda ka yi shi, amma idan aka baka misalin wani abu ga yadda ake yin shi, bai zama lalle ba ya kasance wai ka iya shi. Sabida haka wannan mataki da Nijar ta ɗauka mataki ne wanda ya burge mutane sosai. Dama tun da jimawa ya kamata a ce an yi haka. Yanzu kun ga kenan za a zo da sabon tsari ne wanda ya dace da al'adunmu, wanda ya dace da ƙasarmu, tsari wanda zai kai mu gaba. Sannan abu mai muhimmanci, duk irin tsarin da za mu kawo, in dai shi ma bakin théorie ne kawai, bakin karatu ne zalla, ba za a wuce ga pratique ba, to za mu dawwama ne a baya. Har yanzu akwai sauran aiki. Shin ko kusan da cewa abin da ya sa Turawa ba su ba mu irin tsarin karatun bokon su ba wanda suke yi a can, sun san da cewa idan suka ba mu irin shi, za mu kasance ne mun iya abin da suka iya, za mu san abin da suka sani, irin bindigogi, bom, wasu motoci, jirage, za mu kasance ne mu ma mun iya irin su. Ina tunanin wannan shine abin da ya sa kawai suka ba mu tsari wanda bai kai nasu ba, tsarin karatu wanda ko da mun yi shi ba za mu taɓa kai gare su ba ta fannin ilimi kenan.